An haifi Aisha Buhari a ranar 7 ga watan Fabrairu na shekarar 1971 a jihar Adamawa, Arewa maso gabashin Najeriya. Kakanta Alhaji Muhammadu Ribadu shine ministan tsaro na farko a Najeriya. Mahaifin Aisha Buhari ya kasance injiniya ne kuma mahaifiyarta daga zuriyar gidan Ankali ce, mashahuran manoma. Aisha ta yi makarantar firamare da sakandare a jihar Adamawa. A ranar 2 ga watan Disamba na shekarar 1989, Aisha ta auri Muhammadu Buhari, wadda ke da yara biyar daga auren da ya yi da Safinatu Yusuf. Aisha da Muhammadu Buhari suna da 'ya'ya biyar tare da jikoki ɗaya. Aisha Buhari ta yi digiri ɗinta na farko a fannin kere-kere a harkokin gwamnati daga Jami'ar Ambrose Alli AAU da kuma digiri ɗinta na biyu a harkokin ƙasa da ƙasa da dabarun karatu daga Makarantar Tsaro ta Najeriya a Kaduna. Aisha Buhari ta mallaki difloma a fannin kwalliya da kyau daga Kwalejin Kimiyya da ke Faransa. Aisha memba ce a ƙungiyar koyar da sana'o'i ta ƙasar Ingila da kuma ƙungiyar bayar da tallafi da kuma ƙungiyar bayar da agaji ta ƙasa da ƙasa da kula da lafiya. Aisha Buhari ta kwashe shekaru tana gudanar da kasuwanci a matsayin mai kafa, manajan darekta na Hansi Spa kuma shugaban makarantar Hansi Beauty Institute, wani salon na gyaran gashi a Kaduna da kuma Abuja. Aisha ta kasance mutum mai taimakawa ga ilimin kere-kere na ƙasa NBTE akan maganin kyau da kwalliya kuma ta halarci ci gaban manhajar ga ƙananan masana'antu na NBTE. Aisha ta rufe gidan sayar da kayan kwalliyarta bayan bayyanar mijinta a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Aisha ta wallafa wani littafi mai taken Muhimman Abubuwan da Suka Shafi Gyaran Kwalliya, Cikakken Jagora ga Ƙwararru kan Kyakkyawar Kyau, wadda aka bata shawara a matsayin rubutu ga tsarin karatun NBTE. A watan Yuni na shekarar 2014, Aisha Buhari ta shawarci Goodluck Ebele Jonathan da ya yi murabus daga muƙaminsa na shugaban ƙasar Najeriya biyo bayan harin kunar bakin waken da kuma yunƙurin kisan mijinta da ake zargi. Aisha 'yar rajin kare haƙƙin mata ce kuma mai rajin kare haƙƙin yara, kuma ta soki auren yara da luwaɗi. Aisha ta kasance mai rajin kare haƙƙin mata da haƙƙin yara, kuma wannan shine abin da aka fi mayar da hankali a lokacin yaƙin neman zaɓen mijinta a shekarar 2015. Aisha a lokuta da dama ta nanata buƙatar da ke akwai ga yara mata su samu ilimin firamare da sakandare kamin su yi aure. Tana cewa ta yi imani babu wata yarinyar da za ta yi aure kamin shekarunta 17. A watan Mayu na shekarar 2012, a gefen taron mata na duniya da aka gudanar a ƙasar Argentina, ta jaddada buƙatar samar da dokokin Najeriya da za su kare mata daga auren wuri da tilasawa, fataucin mata da sauran batutuwa da 'yan mata da matan Najeriya ke kokawa da su. Aisha ta nuna damuwanta kan yadda ake lalata yara a Najeriya, fataucin mata da kuma buƙatar kafa dokar hana auren wuri. A ranar 12 ga watan Yuli na shekarar 2015, Aisha Buhari ta sadu da wasu iyayen mata 'yan matan Chibok da aka sace a ranar 14 ga watan Afrilu na shekarar 2016, kuma ta ba da gudunmawarta daga tallafi ga iyayen matan Chibok da yaran Buni Yadin da aka sace a shekarar 2014 da yaran da ke fama da rashin abinci mai gina jiki. A watan Oktoba na shekarar 2019, Fatima Daura, ɗiyar Mamman Daura, ta zargi Aisha da cin zarafinta da kuma kaiwa iyayenta hari. Fatima ta ɗauki bidiyon Aisha tana ihu a cikin fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, sannan ta gabatar da bidiyon ga manema labarai. Fatima ta ce ta ɗauki bidiyon ne saboda babu wadda zai yarda da ita idan ta yi waɗannan ikirari ba tare da shaida ba. Aisha ta tabbatar da cewa da gaske ita ce a bidiyon, kuma ta yi zargin cewa Fatima Daura ne ta yi mata.